Tana fita daga tsakowar gumi daga goshinsa. Karen yana fita, goshi na tsakar da gumi.
ولا أحب موتا كموت الحمار.
Zala sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na ne ma'anar mutuwar jaki ya rasu.
قيل وما موت الحمار؟
Aka tambaye shi, ya rasu wallahi, menene ake ce masa mutuwar jaki?
قال موت الفجأة.
Ce mutuwar fuji'a. Yanzu yanzu nan ana tare da mutum lafiya ƙalau, ba ce maka ya mutu. Shi ne irin mutuwar da Allah ya ce ba ya santa, kuma mutuwa ce da ta jaki.
رواه الترمذي.
Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi.
ولأبي داود.
Eh, an samu kuma daga Imam da
موت الفجأة أخبر أسد.
Eh, mutuwar fuji'a damƙa ce wato ta fushi, damƙa ce ta fushi. Domin cewar mutuwar fuji'a zama ya karɓi tawili ko buƙata ya masa tawili. Mutuwar fuji'a ko a mu fara da mutuwar imani ɗin. Mutuwar jaki shine wato mutum ya mutu lokaci ɗaya ya mutu. To wannan mutuwar in za a ce mata mutuwar jaki, sai idan ta zama ba a gurin mumini ba ce. Misali mutum da ya zama fasiki ne shi, musulmi ne amma fasiki ne, ba mai biyayya ga Ubangiji ba, ko ma da zama musulmi ba ne misali, duk ko a gaba shi wanda ya ce mutuwar jaki. An gani ko? Ko a ce mata a hadatul asali, a hadatul asali, damkar fushi na Ubangiji. Kafiri yanzu na duk Allah ya ɗauke shi, ko kuma musulmi wanda yake duk shi ma musulmi ne amma mai sabo Allah ya ɗauke shi lokaci ɗaya. Wannan damƙa ce ta fushi na Ubangiji. To amma idan muka dubi hadisi na sai na Abi Shaybah radiyallahu anhu, wanda yake cewa ga wannan hadisi ne shugaba sallallahu alaihi wasallam, mautul fij'ati rahatun lil mu'min. Ita mutuwar fuji'a hutu ce ga mu'mini. Wato fuji'a biyu ce. Akwai fuji'a wadda take ake ce mata mutuwar jaki, kuma Allah baya son ta, to wannan ta kafiri ce. Kafiri ko kuma musulmi da ke mai sabo shine in an ya samu irin wannan mutuwar, to mutuwar jaki kenan, mutuwa ce ta rufe fushi na Ubangiji. An gani ko? Mutuwar fiji'ati rahatun lil mu'min. Amma idan mu'mini ya samu irin wannan mutuwa ta fiji'a, to kuma wannan abun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hutu ce gare shi, hutu ce a gare shi. Mutuwar fiji'ati rahatun lil mu'min. Mutuwar fiji'a kullum wato hutu ce ga mu'mini, wa asabun lil fajiri, wa asabun lil fajiri. Sannan wato fushi ne na Ubangiji ga wanda ke fajiri. An gane ko? Fushi ne ga wanda ke fajiri, musulmi fajiri mai sabon Allah. Idan duk a ga mutuwarsa, to fushi ne gare shi na Ubangiji sauka a kansa. Eh, saboda abin da aka fi so shine kafin mutuwa a sami abin da yake nuna alamanta, misali kamar rashin lafiya ko waɗansu asbabu wanda za a gansu a ga alamar mutuwar, domin Allah ya ba mutum dama ya istighfari, ya nemi gafara Allah, kuma ya gyara ayyukansa. Abubuwan da ake a kansa na kuskure da tuntube, a yi ƙoƙari a gyaggyata, a gyaggyata, a gyaggyata kafin ajalin. Eh, to amma idan an ga fiji'a a gurin mumini, to wannan kuma rahatu ce gare shi, hutu ne gare shi. A gurin fajiri shine take zama fushin Ubangiji. Eh, amin amin ya.
عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما.
An samu daga Sayyidina Abdullahi dan Amru, Allah ya kare yadda a gare su.
عن النبي صلى الله عليه وسلم
Shi.
Kuma ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة.
Babu wani musulmi da zai mutu a ranar Juma'a ko kuma daren Juma'a, a ranar wato ran Juma'a da safe, ko kuma a ce ran Alhamis da daddare, tsakar daren Alhamis, daren Juma'a. To duk wanda ya samu wannan mutuwa ba a samunta
إلا وقاه الله فتنة القبر.
Face sai Allah ya kiyashe shi daga fitinar kabari. Wanda duk ya samu mutuwa ranar Juma'a ko kuma daren Juma'a, Allah ya masa alƙawarin ba zai samu fitinar kabari ba. Saboda haka za a gama wanda aka binne shi ran Juma'a din ba ma a yi masa talƙini ma, ba sai an masa wani abin da akan yi na a zauna a yi talƙini, tunatarwa da akan gabatarwa da mamaci, saboda ba ma a yi masa tambayar kabarin gaba ɗayan tambayar ma ba za a yi masa ba. Eh, to kun ga a nan mun fahimci ashe raneku suna da maratibu gurin Ubangiji. Akwai ranekun da Allah ya ba su wasu darajoji na musamman waɗanda waɗansu ranakun ba samu ba. Ga Juma'a ta samu cewa tana da daraja gurin Ubangiji wadda idan har mumini ya mutu a cikinta ko a darenta, Allah zai ɗauke masa fitina kabari. To tunda Juma'a ta samu wannan, sai mu duba mu ga menene martabar Juma'a din, menene darajar Juma'a, wadda ya me wani abu ne ya bata wannan mukamin gurin Allah subhanahu wataala. Abin da ya ba wa Juma'a wannan daraja shine a cikinta Allah ya halicci Annabi Adamu, a cikinta Allah ya karɓi ran Annabi Adamu, a cikin ranar Juma'a Allah ya sako da Annabi Adamu daga aljanna aka sako da shi duniya. Ana ji ko? Ranar Juma'a ta samu daraja ta musamman a gurin Allah subhanahu wata'ala domin an halitta Annabi Adamu a cikinta, an sako da shi daga aljanna zuwa duniya a cikinta, an karɓi ransa a cikinta, kuma a cikinta za ta shi alƙiyama. To shine shugaba yake cewa babu wata halitta wadda idan aka ce Juma'a ta yi, idan alfajirin Juma'a ya tsaya, to duk halittun Allah kuka suke, gabansu yana faɗuwa, dabbobi, tsuntsaye, kowanne kuka yake, gabansa yana faɗuwa saboda jin tsoron watakila ya zama ita ce ta alƙiyama, tun da na Juma'a za ta shi alƙiyama. Shugaba yake cewa sai dai muminin mutum da aljan, muminin mutum da muminin aljan su ne ba su damu da ba sa tsoron ranar Juma'a din. Amma duk halitta Allah, tsuntsaye, bishiyoyi, dabbobi na ruwa da na ƙasa, duk a firgice suke ce Juma'a ta yi, ba sa samun nutsuwa sai an ce alfijir ya, sai an ce rana ta, sai an ce abin nan rana ta faɗi, sai an ce alfijir ya hudo na Asabar, sannan za su nutsu. Sai mutum da aljan shi ne ba ruwan mutum da tsoron wannan razan da wannan firgicin saboda bushewar zuciya. To a nan sai mu ce idan har Juma'a ta samu wannan daraja, wannan afdaliya da Allah ya bata, to yaya kuma ke kallon ranar Litinin, wadda ya ce kuma ran da aka haifi manzon Allah a cikinta? A ran Litinin aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam, a ran Litinin ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, a ran Litinin ya shiga Madina, a ran Litinin aka yi Isra'i da Miraji da shi. Kuma yana cewa ya kasance yana keɓantar wannan rana ta Litinin da azumi na taɗawu'i, duk Litinin sai ya yi azumin taɗawu'i. Aka tambaye shi aka ce, ya Rasulullahi, me yasa kake yi? Ce zalika yawmun wulidtu fihi, kamar da za ce sai Muslim. Ina keɓantar ranar Litinin da ibada ta azumi na taɗawu'i don ita ce ran da aka haife ni a cikinta. To ashe kenan a cikin ranaku Allah yakan ba waɗansu ranakun darajar da bai bai waɗansu darajoji, bai ba waɗansu ranakun irinsu ba. Ana ji ko? Saboda haka Juma'a ta samu daraja saboda Annabi Adamu da alƙiyama. Litinin ta samu daraja saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin abubuwan da Allah ya babbashi a cikinsu.
To shine daga nan asa da sufiya suka fahimci cewa ashe duka darare waɗanda Allah ya keɓance su da wani abu na musamman, su ma suna da irin nasu darajojin. Shi ne suke cewa sittu mawasima ko sittu mawasima. Muna cewa babban dare, ranakun da ake babban dare. Akwai ranakun da ƙadarawa sukan keɓance ranakun, sukan yi wato sai a yawaita ambatan Allah a ciki. Misali, akwai daren ranar Arafa. Kuma ranar Arafa rana ce mai daraja ta musamman. An san darajar da an ce a ta azumi ma, wanda ma yake ba alhajin ba, idan ya azumi a inda duke a duk duniya, Allah zai ba shi kafarar wato zunubin shekara 2. An gani ko? Ranar Ashura tana ciki, ranar wuludin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana ciki, ranar Lailatul Qadri tana ciki. To akwai ranaku a cikin shekara ko a cikin sati waɗanda Allah ya ba su waɗansu darajoji waɗanda bai ba sauran ranakun ba. Wannan kuma haka hukuncin Allah yake. Za ka ga cewa ta cin Alƙur'ani akwai surorin da Allah ya ba su wasu darajojin da bai ba wa surorin ba. Misali, Suratul Ikhlasi, shugaba yana cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karanta ta sau uku za a ba shi ladan kamar ya karanta Alƙur'ani ya sauke. Suratu idza zulzilatil ardu zilzalaha, ita ma in ka karanta ta, in ka karanta sura sau ɗaya, za a baka ladan kamar ka sauke rabin Alƙur'ani. In kai sau biyu, kamar ka sauke Alƙur'ani. An fahimta ko? Ta zo daga kowane abu Allah yana nuna ikonsa irin yadda ya ga dama. Haka a cikin mutane sai ka ga uwa ɗaya uba ɗaya sun haifi mutum 10 ko mutum 15, a ciki sai Allah ya fifita wani guda ɗaya. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Ko? Eh, shine Bahaushe yake cewa zango zango zaɓen Allah, zango zaɓen Allah. Ko? Ana zuwa a yi shuka, sai a shuka masara rana ɗaya, ko ku a shuka dawa rana ɗaya, amma lallai in aka samu 'yan lokaci mai tsawo, wata 2 ko 3, sai kaga wani ya kere, ya fi sauran duk tsawo, ya fi tsawo, kuma rana ɗaya aka shuka su. Ko? Ta haka Ubangiji yake. A ranaku Allah yana irin wannan baiwar, a cikin watanni yana irin wannan baiwar, a cikin mutane yana irin wannan baiwar. Eh, Allah ka rabutar da mu da rahamarka da alkhairinka da karamcinka. Allah. Amin ya Allah.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda, shi kuma ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70.
Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce shekarun al'ummata suna tsakanin 60 zuwa 70. 60 zuwa 70 shi ne wato shekaru mutawassidai, matsakaitan shekaru.
وأقلهم من يجوز ذلك.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce kaɗan ne daga al'ummata suke ƙetare haka, daga 60 zuwa 70 kaɗan ne suke ƙetarewa. Eh, Allah ya ji kan waziri Junaidu, Allah ya ji kansa da rahama, wazirin sarkin musulmi na Sokoto. Mun je musu ta'aziyya ta wato rashin sarkin musulmi, wanda bayan rasuwarsa ne sarkin musulmi mace ne. Eh, bayan rasuwarsa kuma aka ba wa sarkin musulmi da sauƙi. To mun je ana ta'aziyyar har da malam Kabar muka yi ne musu ta'aziyya. To shi ne sai bayani ya koro, sai malam yake ja wannan hadisin, amaru ummati ma baina 60 ila 70. Eh, to malam yana faɗa wannan, sai waziri sai ce waɗari ina, waɗari ina, don shi a lokacin ya haura 80 ma. Ta Allah ya ba mu jinkiri mai amfani. Insha Allah. Na'am.
نعم. في الموت راحة للعباد.
Wannan fasali kuma zai bayani akan cewa ita mutuwa akwai hutu ga bayan Allah a cikinta.
عن أبي قتادة رضي الله عنه.
An samu daga Abu Qatada, ta Allah ya ƙara yadda gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر عليه
Dan wato wannan fasali yana mana ishara da wata hikima mai ban mamaki ƙwarai da gaske, wanda mutane ba kowa ke kallanta ba. Abinda bayani yake nunawa, wannan hadisi zai nuna mana ita kanta mutuwar wani alkhairi ce, domin mutum yakan kai wani matsayi idan shekarun suka yi yawa ko rashin lafiya ya yi yawa, ya zama cewa in ma aka ce ci gaba da rayuwa a wannan halin, to rayuwar ma musiba ce a tare da shi, ko ba haka ba? Dan mutum yakan zama in ya samu shekarun da yawa ko rashin lafiyan, zafin ciwon ya yi tsananin zafi, to ana iya samun sai kaga mutum ya koma kamar yadda aka haife shi. Yadda aka jeho mutum ina jariri, ana ɗauke da shi, ana rungume da shi, an masa tsarkin kashi, a mai tsarkin fitsari, a ba shi abinci, a ba shi abin sha. To akwai yanayin da idan mutum shekarun suka wuce ka'ida kuma suka kai wannan shekarun, ko rashin lafiya ya kai ga wannan yanayin, haka ba zai koma ba, haka zai koma. To a wannan lokacin in an ce ta rayuwa a wannan yanayin, to me ya daɗi rayuwar ma? Saboda haka a nan shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mu a sani fa a cikin mutuwa mu akwai hutu ga bayi. Saboda haka akwai abubuwa waɗanda ya kamata muminai su dinga sakawa a gaba, ba wai tsoron mutuwar kawai za a dinga kallo ba, a'a, dinga duba irin rahamatu da karamcin Allah da alkhairin Allah wanda Allah ya ajiye wa mutum mamaci bayan mutuwar tasa. Kuma za a shiga aljanna ne ba mutu ba. Yanzu misali mutumin da ya zo Allah ya kai shi makaman da lokacin da za a zara ran nasa aka ɗauke masa hijabi, ya ga sahabban manzan Allah, ga manzan Allah ya zo taronsa, ina cewa zo zan tare ka, zan tare ka. Daga nan kuma an buɗe masa, ya ga gidansa, ya ga makomar gidansa, ya ga inda zai tafi a cikin aljanna. Yanzu wanda ya ga wannan ya ce na tsoron mutuwar kuma? To irin waɗannan ya kamata a dinga duba su. Eh, ana tsoron mutuwa ba shakka, saboda ba a san tsakani da Ubangiji ba. Na cikin matattu.
وقال: العبد المؤمن يستريح من نسب الدنيا.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ba mumini idan Allah ya karɓe shi ya huta daga bakan cikin duniya. Allah ya hutar da shi daga bakan cikin duniya, cikin duniya, bacin ranta, bakin cikinta, bala'o'inta, Allah ya hutar da shi.
والعبد الفاجر يستريح منه العباد.
Shi kuwa bawa fajiri mai sabon Allah, in aka ce ya mutu, to mutane ne suka huta daga sharrinsa. Mutumin da ya zama haka Allah ya shi. Akwai mutanen da haka Allah ya su, banda su ga sun yaɗa sharri tsakanin al'umma, ba su da aiki, su ci mutuncin mutane, su keta alfarman mutane, yau su zagi wancan, gobe su zagi wancan, yau su tira akan mutuncin wancan, gata akan mutuncin wancan.
A taɓa na duniyar, har ma na lahira a taɓa su. Aikinsu kenan, sana'a su kenan. To waɗannan idan sun mutu a gurin manzon Allah, mutane sun huta da sharrinsu. Saboda haka wajibi ne ga dukkanin mumini ya yi tunanin irin yadda zai yi ya ga cewa ya shiga daga cikin wato mustarihu. Idan Allah ya karɓe ka, ya zama ka huta. Kada mutum ya mutu a dinga cewa an rage mugu ne, an huta da sharrinsa. Duk abin da mutum zai yi wanda zai zama ya shiga cikin alfarmar mutane, ya shiga cikin mutuncin mutane, ya taɓa alfarmar hatta kafiri, Allah bai kika taɓa alfarmarsa ba. Ballantana ɗan uwanka musulmi, musulmi ba su huta daga sharrin bakin mutum ba, kafirai ba su huta daga sharrin bakin mutum ba. Kullum wannan sharrin daban, na yau daban, na gobe daban. Ko mutane su haɗu, mutum ba zai bari a watsa musu, ya yi musu wani abu da zai guma musu baƙin ciki. Duk wannan ma'abocin wannan yana cikin mustarahu minhu, wanda in ya mutu, manzo Allah ya ce musulmi sun huta daga sharrinsa. Eh, dan haka a dinga guzurin irin abin da duk za a yi, mutum ya ga cewa tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da al'umma, a dinga samun kyakkyawan yabo. Allah ya maka kyakkyawan yabo. Lokacin ni'mal abdu ya wuce, amma dai ya zama ka samu albarkacin waɗanda Allah ke cewa da su ni'mal abdu innahu awwab. Allah ya jinjina maka, ya yaba maka, musulmi su yaba maka, mutanen kirki su yaba maka, shi ne abin da ake so. Amma mutum da zai zama za a ambace shi a cikin mutum 100, wato mutum bakwai ba za su faɗi alkhairinsa ba, to an shiga uku, an shiga cikin bala'i. Allah kiyashe mu. Allah.
والبلاد.
Wanda ya zama wato mai yaɗa sharri, mai aikata sharri, mai laifanta mutane da bakinsa, laifanta mutane da aikinsa, laifanta mutane da mu'amalarsa, to wannan idan ya mutu mutane sun huta daga sharrinsa. Haka ma dabbobi sun huta daga sharrinsa, garuruwa sun huta daga sharrinsa, bishiyoyi sun huta daga sharrinsa. Me amfanin wannan rayuwar? Mutum ya zama ya rayu, rayuwar ta zama sharri a gurin bayan Allah, ta zama sharri a cikin garuruwa. Duk garin da ka je, labarinsa ya je garin a irin muguwar ɗabi'arsa da muguwar halinsa da mugun harshensa. Bishiyoyi sun san bala'insa, dabbobi sun san musibarsa. Domin akwai bala'in da idan wannan bakin ya jangwabo, bala'in sai ya jira akan bishiyoyi, sai ya jira akan garin, sai ya jira akan dabbobi. Musibar da in mutum ya jangwabo ta, wannan abubuwan da manzo Allah ya faɗa, kowanne sai ya samu nasa nasibin na bala'in. Idan garin ne, a hana masa alkhairi, a ɗauki albarka daga cikinsa. Allah kiyashe mu.
رواه الشيخان والنسائي.
Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi, da kuma al-Imam al-Bukhari.
الفصل الثاني في تحريم.
Shi yasa shugaba yake gaya mana sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce da yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. Musulmin ƙwarai shine wanda musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa da sharrin hannunsa. Duk musulmin da ya zama harshensa kullum akan wato yafa wa musulmi bala'i yake, hannunsa a cikin jefa wa musulmi bala'i yake, wannan ba musulmin ƙwarai ba ne. Musulmi na ƙwarai shine wanda ya zama harshensa da hannunsa sun kuɓuta, wato musulmi sun kuɓuta daga sharrin hannunsa da harshensa. Ashe kenan wanda ya zama musulmi suna fama da musibar harshensa da musibar hannunsa, wannan musulmin banza ne. Wal yazu billahi. Na'am.
الفصل الثاني في تحريم النياحة.
Fasali na biyu wanda zai mana bayani akan haramcin kukan kera da kuma abin da yake mai kama da kukan kera din. Kukan kera shine abin da ake yinsa a zamanin jahiliya. In aka ce mutum ya mutu, to sai a sami wata mace wadda ta zama ta iya, ta ƙware wajen yin kuka. Wani lokacin ma namiji ne yake kukan.
Idan ya gunza kukan nan, to kuma akwai yan amshi, su ma sai su amsa. Eh, yana ja ana amsawa. In mace ce tana ja ana amsawa, ana kuka ana cewa wanan nan me kaza me, ana faɗa ayyukan sana alkhairi, me abu kaza, me abu kaza, me abu kaza, ya mutu. To haramun ne yin wannan abu. Wa nahwiha, da makamancin wannan. Akwai kuma abin da ake yi wanda shi ma yayi kama da kukan kera ɗin, misalin kamar marin fuska. Mutanen da idan aka yi musu mutuwa, shikenan sai mutum ya dinga zabgawa fuska samari, imari kansa da hannun dama, imari fuskarsa da hannun dama da hannun hagu, duk suna ciki. Mutum ya je ya ɗebo kayansa na alfarma saboda wani nasa ya mutu, kayansa na alfarma idan ɗauko yana ketawa a gaban mutane, komai tsada kayan. In ya ake ce mata wannan shadda mai tsada, gezina ko irin su gezinan ne, su farin Kano, su billan, su wane ne. In mutum ya ɗauko tun daga sama sai ya je da su kar yaga izabar ikwasa sake ɗiban ne kuma yaga yana watsarwa, ko shi an masa mutuwa. To duk wannan haramun ne. Ko kuma kayan idan farare ne, mutum ya je ya ɗebo baƙin abin nan a man gilo ko bakar tawada, ya dinga zuba musu bakin bakar tawada ko man gilo, ina bata kayan, wai bakin cikin an masa mutuwa. Wannan duk haramun ne. Amin.
عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Sayyidina Abdullahi, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
ليس منا من ضرب الخدود.
Wanda ya dinga zabgawa kansa mari, idan ga marin kansa, manzon Allah ya ce baya tare da ni, baya tare da sunnata, baya tare da ni. Wanda zai dinga marin kansa wajen an masa mutuwa, ya dinga zabga kansa mari, wannan baya tare da ni, baya tare da sunnata.
وشق الجيوب.
Wanda dan an masa mutuwa ko dan bakin ciki ya same shi zai dinga keta aljihunsa, ya cire wannan aljihun ya jefar, ya yage wannan ya jefar, shi ma baya tare da sunnata.
ودعا بدعوى الجاهلية.
Ya dinga kira da irin kiran nan na jahiliya dan an masa mutuwa, ina kwarma sauti yana cewa wani mai daraja iri kaza ya mutu, wani mai hali iri kaza ya mutu, yana ihu yana ƙara. Wanda yake wannan baya tare da sunnata.
رواه الخمسة إلا أبا داود.
Marwatan biyar suka rawaito wannan hadisi banda al-Imam Abu Dawud.
عن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم برئ من السارقة.
An samu wannan hadisi daga Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da gare shi, ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuɓuta daga wadda take daga sauti yayin da aka yi mata mutuwa.
والحالقة.
Da matar da za ta aske gashin kanta dan bakin cikin an mata mutuwa, ko namijin da zai zo ya aske kansa, ko mace ta aske gashin kanta dan bakin cikin wai an mata mutuwa. Shugaba yana cewa wanda ya wannan ba ni ba shi.
والشاقة.
Da wadda take tsaga, wato ta tsatsaga jikinta, ta yi ya kushe jikinta saboda bakin cikin an mata mutuwa, ita ma wannan ba ta tare da ni, ba ta tare da sunnata.
رواه الخمسة إلا الترمذي.
Marwatan guda biyar suka rawaito wannan hadisi banda al-Imam Tirmidhi, Allah ya kara masa yadda.
عن أبي موسى الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, shi kuma ya ce ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce lallai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
أربع في أمتي من أمر الجاهلية.
Abubuwa guda huɗu suna daga cikin wato wanda suke faruwa daga al'ummata, suna cikin lamarin jahiliya.
لا يتركونهن.
Eh, wanda suke ma'abota bin hanyar jahiliya ba sa iya barinsu, ba sa rabuwa da su.
الفخر في الأنساب.
Na farko, yin alfahari da nasaba ta wajen uwa.
والطعن في الأنساب.
Da suka a cikin nasaba ta wajen uba. Akwai bambanci tsakanin hasabu da nasabu.
Hasabu da nasabu. Hasabu nasaba ta wajen uwa, nasabu kuma nasaba ta wajen uba. Wanda za a ce ya zo yana alfahari da cewa ni ne ɗan wance, ita kuma ‘yar wance, ita kuma ‘yar wance, ita ma ‘yar wance, su dinga wannan. Maza Allah ce wanda yake wannan alfaharin baya tare da ni, baya cikin sunnata. Wanda zai dinga zuwa yana alfahari da nasabar iyayensa ta wajen ɓangaren uwa, hasabi kenan. Nasaba kuma ta wajen uba, mutum dinga cewa ni ne ɗan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane, ina jin girma da wannan. Wanda yake wannan baya tare da sunnata. Babu shakka in Allah ya baka mafita mai kyau, ko ta ɓangaren uwa ko ta ɓangaren uba ko gaba ɗaya, abu ne mai kyau, ka gode wa Allah, ka ji daɗi da wannan. Amma alfahari da wannan kuma ba kyau, alfahari da haka haramun ne. Amin. Na'am, na'am. Idan Allah ya ba wa mutum wato girman nasaba, wato hasabi girman nasaba ta wajen uwa, da nasabi girman nasaba ta wajen uba. In Allah ya baka girman nasaba ta wajen uwa ita kaɗai ta wannan ɓangaren kawai, ko kuma ya baka ta wajen uba ta wannan ɓangaren kawai, ko kuma ya haɗa ma gaba ɗaya ɓangaren uwa da uba, to abu ne kyakkyawa, ni'ima ce babba, ka fito Allah godiya a kanta. Amma ai alfahari da ita haramun ne. Maza Allah ya ce wanda yake wannan baya tare da sunnarsa. Na'am.
والاستسقاء بالنجوم.
Da kuma wato neman shayarwa da taurari. An yi an waye gari, Allah ya kawo shekara, damuna ta yi kyau, ana samun ruwa akai-akai, abin amfani ya yi kyau, ya yi amfani irin yadda ya kamata. Sai ka ji wasu suna cewa ai wannan shekarar ai an yi tauraruwar jabaha ce take tsaye, jabaha ce take tsaye, ko harsan ce take tsaye, saboda haka aka samu damuna mai kyau. To yin wannan, wanda yake wannan, shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa wato lamarin jahiliya ne, ko mai yin wannan baya tare da sunnarsa. Duk sanda damuna ta kyau, abin amfani yayi kyau, ya sami yabanya ta zama abin sha'awa, Allah ake godewa. Muna godewa Allah da ya ba mu damuna kyakkyawa, ya ba mu damuna mai albarka. Kada danganta wannan izuwa wani tauraro ko tauraruwa.
والنياحة.
Da kukan kera, shi ne dinga kuka, mai kuka tana yi kuma ana amsawa, domin an yi rashin wani wanda aka rasa daga cikin yan uwa.
وقال: النائحة إذا لم تتب قبل موتها.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk matar da ta zama mai kukan kera, idan wannan abin take yi har ta mutu bata tuba ba, me ya sakamakon ta wurin Ubangiji? Gashi za mu ji.
القيامة وعليها سربال من قطران.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce matar da ta ɗora wa kanta wannan kukan kera, idan ta mutu bata tuba ba, a nan alkiyama za a yi mata wando na man gilo. Man gilo wani mai ne wanda ake shafa wa jiragen ruwa mai tsananin wari. Idan aka jirgin ruwa na katako, sai a shafa masa wannan man a ƙasa. Shi kuma wannan mai ina da kauri, yana hana ruwa ya ratso cikin jirgin, cikin katakon. Ake ce masa man gilo. Ina da wari wanda hatta aljannu ba sa sansa. Idan gurin da ya zama ana tunanin akwai aljannu a gurin, ana zuwa a yaryada wannan man gilo. Aka sa aljan ma baya son warinsa. In ka sa man gilo kai ka sa shi a guri, aljan ba zai zo gurin ba. Yawancin bakaken dawaki, inda dawaki bakake suke, ba a rasa gunda aljannu. To idan ba a san su zo, sai a zo da man gilo sai a zuba a gurin. To wannan warin yana kora aljan. To shi man gilo yana da saurin kamawa da wuta. Inda aka ga fetur haka yake. An san fetur, aka ce an zuba fetur an kyatta a shana, mai zai faru? To irin yadda aka ga fetur yana kamawa da wuta in aka hada su da wuta, haka man gilo yake. Saboda haka shugaba yake cewa mai kukan kera a ran alkiyama Allah zai mata wando na man gilo, sannan a kunna masa wutar jahannama.
ودرع من ذهب.
Sannan kuma A yi mata mayafi na ƙazuwa, mayafin ƙazuwa. An san ƙazuwa? Wani ciwo ne, wani ƙurji ne wanda ƙazanta take kawo shi. Idan ba mutumin da baya wanka, baya kula da tsaftar jikinsa, za ga ƙazuwa ta kama shi. Kuma takan ƙurji ne zai ja ruwa, ana susarsa, za a dinga jin tun ana jin daɗi kuma sai a zo ana jin zafi. Kuma ko yaya ruwan wannan ƙurjin ya ɗisa a jikin rigar wani, in ka sa rigar kai ma sai ka ɗauka. Ko ɓawon ƙurjin shi ma da ya dara a jikin mutum, mutum sai ya ɗauka. Yanzu alhamdulillah an wuce wannan lokacin, yanzu babu ƙazuwa saboda yanzu ana kula da tsafta. Amma 'yan shekarun baya da babu tsaftar, babu wanka, ba tsaftar guri, ba tsaftar kaya, ba tsaftar jiki, an fi samunta. Eh, to ita kuma ƙazuwa bala'inta wani lokacin yakan zama kamar bala'in wutar shi ma. Dan mai ciwon ƙazuwa kwana ke yana sosai sosai a jikinsa, ya gurzo nan, ya gurza nan, ya gurza nan, ana susa jiki yana zubar da jini, amma za a daina susan ba. To ita mai na iya hannan bala'in da Allah zai mata kenan, a sa mata wandan kadiranu, a kunna masa wata jahannama, a sa mata bargon kazuwa ta susa a jikinta, ƙasa wuta nan kuma tana susa kazuwa. Shi ne sakamakon mai wannan mummunan aiki. Allah ya kiyashe mu. Amin.
رواه مسلم والترمذي ولفظ والترمذي.
Al-Imam Muslim da Al-Imam Tirmidhi su ne suka rawaito wannan hadisi.
ولفظه.
Sannan da kuma lafazinsa.
أربع في أمتي من أمر الجاهلية.
Al-Imam Tirmidhi ke cewa ya samu daga shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa abubuwa guda huɗu wanda al'ummata, waɗansu al'ummata suke yi, ina daga ayyukan da suke na jahiliya ne.
لم يدعهن الناس.
Eh, wanda mutane 'yan bid'a ba za su daina yin su ba. Abubuwa ne guda huɗu wanda ba sa cikin sunnata, tuma ko waɗanda kuma ba za su daina yin su ba.
النياحة.
Shine na farko kukan kera, kukan da za a dinga yin sa ana ja wasu suna amsawa a lokacin da aka yi mutuwa.
والطعن في الأنساب.
Da suka a cikin asabu, suka a cikin nasabar ko iyaye mata. Haka kawai sai mutum ya zo don neman sharri, sai ya kallo wani sai ya ce ai nasabarsa ta wajen iyayensa mata ba ta da kyau, kakarsa wata ta yi kaza, sai ya soki nasabar kakarsa ko mahaifiyarsa mace ko kakarsa mace. Haka wani sai zo ya yaba mata mummunan abu.
والعدوى.
Sannan da aduwa. Aduwa shine wato camfi. Camfi misalin a ce ga wani ciwo ya shigo, ciwon nan a ce abu kaza ne yake bayar da shi. Misalin kamar kazuwa din, kamar da shugaba zai ba misali da ita, kamar kazuwa. Kazuwa za a ga mutum ɗaya ya samu kazuwa, ciwon kazuwa. To in Allah ya yarda, in dai yana mukhalada da mutane, ina cuɗanya da mutane, za a ga su ma sun ɗauki wannan ƙazuwa ɗin. To kada a ɗauko wannan sharrin ƙazuwa gaba ɗaya ce wannan mutum mai ƙazuwan nan shine ya kawo ƙazuwa. Ka a ɗauko illar wannan ƙazuwa gaba ɗaya a ɗora ce shi mai ƙazuwan nan shine ya haifar da ƙazuwa. Shi ma babu wannan a musulunci. Eh.
أجرب بعير فأجرب 100 بعير.
Eh, ai akan samu raƙumi guda ɗaya mai ƙazuwa. Idan raƙumi mai ƙazuwa ɗaya guda ɗaya ya zo, raƙuma 100 suke cuɗanya da shi, sai ya zama su ma sun samu ƙazuwa ɗin. To kaga idan ka ce raƙumin nan na farko shi ya kawo ƙazuwa, raƙumi 100 suka ɗauka, tunda ƙazuwar ita ma a raƙumi ma yana yin ta, dabbobi ma suna yi, mutane suna yi, dabbobi suna yi. An ga mutum da ƙazuwa, saboda haka wasu ɗauka sai a ce ai wannan mutumin nan shi ya kawo ƙazuwa. Musulunci ba ya san wannan. Ka iya cewa dai ka dai faɗi wani abu wanda yake mai kama da wannan, misalin kamar ka ce ko ya zama shine musabbabin ta haka ko wani abu irin wannan, amma ka ce shine ya kirkiro ta ya kawo har wani ya ɗauka, to shine abin da ba a so. An gani ko? An ga mutum ɗaya da ƙazuwa ya zo gidan da mutum 20 suke, kowa lafiya ƙalau, amma an samu mutum 15 sun samu ƙazuwa. Kada ya ce mutum ɗaya ya ƙirƙiro ƙazuwa ya kawo mutum 15. Ko kuma raƙumi ɗaya ya zo cikin raƙuma guda 100 lafiyayyu, raƙuma 100 sun yi ƙazuwa, ce guda ɗayan nan shi ƙirƙiro ƙazuwa ya ɗora wa mutane, ya ɗora wa sauran raƙuma.
A ɗauki tasirin abun baki ɗaya a ɗora kan raƙumi ko a ɗora kan mutum, shine abin da ba a so. Shugaba yake tambaya. Idan misali an samu mutum ɗaya ya zo gida mai mutum 40, kowa ya samu ƙazuwa ta kan wannan mutum ɗayan, ka ce wannan mutum ɗayan shi ya haifar da ƙazuwan nan, to manzo Allah yana tambayar ka, shi wannan mutum ɗayan shi kuma ya ba shi ƙazuwar, waye ba shi ita? In ka ce gurin wani ya samu, shi wannan ɗin waye ba shi ita? In za ka tafi, ka tafi, ka tafi, ko ya kai miliyan, za ka yi ta wannan tambayar, wannan shi wannan ɗin da ya samu waye sa masa, wancan ɗin waye sa masa, wancan ɗin waye sa masa, wancan ɗin waye sa masa, har sai ka zo da za ka rasa waye ƙirƙiro ta. A ƙarshe me za ka ce? Allah ne ya kawo ta, Ubangiji ne. Allah shi ne mahalicin komai. Saboda haka idan an ga wani abu kuma ya zo, to sai da a ce ko ya zama wani sababi na zahiri, amma a haƙiƙa babu wani wanda ke ƙirƙira komai ya fara da shi sai Allah subhanahu wataala. Eh, Allah shine hali kullu shay'in, shine mahalicin komai, kuma babu wani abin da zai tasiri sai Ubangiji ya yarda. La ta'thira li shay'in min al-kainat min atharin ma, haka malaman tauhidi suka ijma'i akai. Babu tasiri a cikin wani abu na kainatu, ba wani abin da za a ci a ba shi tasiri 100% sai Ubangiji. In ka zo da bindiga ka harbe mutum, ba bindiga ce ta harbin ba a haƙiƙa, a zahiri bindiga ce ta harbi, amma a haƙiƙa wanda ya halicci wannan kisa wane ne? Allah ne subhanahu ta'ala. Mutum nawa aka harba da bindiga ba su mutu ba? Mutum nawa aka harba da bindiga ba su mutu ba? Ai bindiga tana da magani, babu wanda ba shi da magani sai Ubangiji. Eh, Allah ya ji kansa dauna. Ina da irin wannan laƙunƙunan, ina da su, ina da su. Za ga malam yana ke gaya mana, sai ka ga in ya sa babbar riga, sai ga cikin nan nasa kamar ƙwarya, kamar ƙwarya. To yawanci duk ba wani abu, layu ne, layu ne a ciki na tsari da hirzi. Kuma yakan yi nishaɗi wani lokaci, sai ya ɗauko wata guda ɗaya a ciki, sai ya ɗora kan hularsa, sai ya ce da masu bindiga, "Ku harbi wannan magani." A ta harbi ba za ta harbu ba, hular ba za ta harbu ba. Ai kowane abu yana da likulli da'in dawa'un. Mutuwa ce kada ba ta da magani sai Ubangiji. Eh, na'am.
من أجرب البعير الأول.
Na'am.
من أجرب البعير الأول.
Eh, idan ka ce raƙumi guda ɗaya zo cikin masu ƙazuwa, ka ce wannan guda ɗayan shine ya halittar musu ƙazuwar, to shi wannan guda ɗayan waye ya sa musu ƙazuwar?
والأنواء مطرنا بكذا وكذا.
Shi kuma anwa'i shine shu'umi, mutum ya dinga cewa an mana damuna ko kuma an mana ruwa da tauraron iri kaza, tauraro iri kaza, tauraro iri kaza.
عن أم عطية رضي الله عنها قالت:
An samu daga Ummu Atiyya ta, Allah ya ƙara mata yadda, ta faɗa.
نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النياحة.
Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu gabaran yin kukan kera.
رواه الثلاثة.
Marotan guda biyar suka roto shi.
عن أبي سعيد رضي الله عنه قال:
An samu daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa.
لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم النائحة والمستمعة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine albarka ga mace mai kukan kera, ya kuma tsino albarka ga waɗanda suke saurarenta, wanda idan ta yi, in ta ja musu, su masu amsa, da mai jan da masu amsawar dukkaninsu Allah ya tsine musu albarka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce tun Allah ya tsinuwa ga wanda yake wannan abu.
رواه أبو داود.
Al-Imam Abu Dawuda shine ya rawaito wannan hadisi. Eh, alhamdulillah. Amin Allah. Amin Allah.
Akwai masu kallon live, akwai 'yan Katsina da 'yan Sokoto wanda sun rubuta a comment suna buƙatar addu'a.
To, akwai daga waɗanda suke kallon wannan shiri namu ta live, mutanen Katsina da mutanen Sokoto, sun ce suna neman addu'a. To za mu sa su a cikin addu'a, Allah ya biya bukatunsu, kuma Allah ka biya namu bukatun. Sannan daga cikin babban rashi da aka yi mana a yan waɗannan kwanaki, a ranar Talata mun rasa babban muƙaddaminmu na Ƙadiriya, Malam Muhammadu Sambo.
Malam Sambo, babban muƙaddamin Kadiriya na Sokoto, Allah ya gafarta masa, tare da duk waɗanda muka rasa a wannan tsoki, su Malam Mas'udu Hotoro, su Alhaji Sani Daura da sauran waɗanda duka muka rasa, su Sarkin Bai, hakimin Ɗanbatta, Allah Ubangiji gafarta musu. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Makaranta qul huwallahu ga waɗanda muka rasa da ma'abota buƙatu, waɗanda muka rasa Allah ya kala da zuwa gare su, kuma albarkacin ikhlasatu Allah ka amsa buƙatunmu. Qul huwallahu uku.
Wancan yan bijilanci na duk wanda tare da aka ce za su zo a yi musu addu'a. Da za ka sanar, za mu san da kuma wani a cikin da aka ce marsiyan Mas'ud shi ma zai.
To sai karanta ya karanta jawabin sannan sai ya zo karanta. Hadda mutanen Adamawa su ma duka mun sa su a cikin addu'a, Allah ya biya bukatu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Da faɗa bayan sallar magariba akwai marsiya za a yi Malam Mas'ud.
To, Amma wannan za a faɗe su.
Yayin sallar magariba. Sai a faɗa su yanzu. Shi ma inda lokaci ya ja mana yanzu karanta yanzu sauran lokacin da sauran. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai ƙungiya ta bijilanci ta Kwanar Dala, wanda alhamdulillah irin nasarori da muka samu na mawkibin bana Allah ya taimake mu an yi lafiya. To akwai halaye da yawa waɗanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatar wannan nasara. Yana daga cikin wannan ɗan bijilanci na Kwanar Dala wanda sun ba da gudunmawa ƙwarai a wannan maukibi na bana wanda Allah ya sa an yi lafiya. Albarka ga shi nan yanzu kuna gaisawa da Maulana Halifa. Kuma cikin ɗan uwa da ya yi kasida ta marsiya ta Malam Mas'udu, idan an idar da sallah zai karanta baitocin wannan kasida. Kuma akwai kwamitin maulidi kuma amin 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 amin. Fatiha. Allah ya saka da alheri. Akwai kwamitin maulidi na wannan makaranta, idan an yi sallah shi ma Nasibu ya ce za mu zauna ne.